Ca nake ni ne nake wa malamai nasiha kar su shiga siyasa. Ashe na san munin shigar malamai siyasa a irin shigar 'yan siyasa. Ni nake ba su shawara, ba hana ku ba, amma ku yi resigning daga malanta, shi ku siyasa. Ba malanta ba da take wazifar annabawa ce. Wakilci kake da annabi zai dawo shi zai wani aiki, kai ka koma gefe. Ma'aikacin gwamnati na ofis ko mai ɗamara ba a yarda ya shiga rigimar siyasa ba sai ya yi ajiye aiki, saboda sun gane haɗawa tsakaninsu akwai kwamacala. Yaya aikin addini? Ƙarshe da aiki ɗaya suke, da malamin makaranta da ofisa a ma'aikata da mai ɗamara a bariki, aiki ɗaya suke, aikin gwamnati ne du. Amma ba ta yadda za ka yi siyasa da waɗannan raunan ba sai ka aje su. Ko ba ka ba ne? Ashe kun gano? Ni hikima ta nake cewa malamai za ku siyasa, ku yi ta, ku aje addinin malanta. In kuka siyasa sai ku zo ku malanta. In za ku siyasa ku aje malanta. To me yasa na ce a zo mu ba da sako? Ai da siyasa zan yi, ba zan bari a wuce 9 ga watan 3 ban yi ta. Wa yake da sanin yau za a zo ba a san waye gwamna a Kano ba? Ba wanda ya san wannan sai Allah, sai yanzu ta faru. Da ina da wata manufa ta siyasa, kan 9 ga watan 3 zan gabatar da ita. Ko da su waɗannan malaman da nake sa in musu nasiha, da tunda malamai ke kiransu, amma gaskiyar Allah, ‘yan ma'abba ne. Nake son musu nasiha. Ai ko a lokacin da suka yi wannan abubuwa na ce ku ja bakin ku. Ba na son in magana da za a ga siyasa nake. Kenan akwai ta. Amma na yi har 9 ga wata aka kada. Ba dan mata hukun da ta so da yanzu magana ake wa zai shiga wa zai fita. Ko? To, an ji da wata magana? Ni da zan yi. Abu biyu ne yasa dole na ita.